Duk mutum a duniya wanda kaga ya samu nasara yana da wanda yake koyi da su. Idan baka da abin da kake da focus a kai, za ka yi ta balanda ne. Amma misali in ka zauna kana haɗa gwiwa da mutanen da suka yi nasara, to kai ma za ka samu nasara. Amma idan ka raina su, ka ga cewa kai kamar kama kai inda kake tunani, to ba za ka samu faɗaɗawa ba. Akwai mutanen da kana ganin su, wasu kana gani ma ko ka fi su ma gane wani abu, amma su kuma akwai abin da fa suka gane, kai baka gane shi ba. So collaboration da shi sai ka cafki wani abu. Kana gani na ce ma akwai malami ne na makaranta wanda yake Mali a baya da muka yi hira, amma akwai wasu abubuwa da yake da su.
Gaskiya ne, ya sa ka iya haɗa yanzu ya zama kamar shine wakilin ƙasa guda.
Da sa kaga Sosai ma kuwa. To don haka irin wannan abubuwan haɗuwa ita ce take, duk sanda aka farraka aka rabu, to ba za a samu nasara ba.
Gaskiya ne.
Amma in ka haɗu da wasu sai ka tashi.
Gaskiya ne.
Wannan shi wani abu ne na formula. Ina ba mutane shawara za su iya bin wannan formula kuma in Allah yadda za su yi nasara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Alhamdulillah, yau mun yi tattaki inda muka zo kafa da kafa a kamfanin Rauda Travel and Tours, inda za mu tattauna da Chairman Alhaji Umar Futi, inda za mu samu experience akan business ɗin abin da ya shafi harkar traveling agency da kuma wasu matsaloli da suke damun kamar irin business ɗin da waɗanda suka fada cikin tarko, za a ce na kamar agent, za a iya kiransu ɓata gari, za kuma iya kira da tsautsayi.
Gaskiya ne.
So duk za mu ji a cikin wannan tattaunawa da za mu yi insha Allah. Ranka daɗe, muna maka barka da wannan lokaci.
A ne muku barka da wannan lokaci.
To alhamdulillah. A bisa al'ada wannan shirin, abin da muke fara tambaya shine cikakken tarihi, ko kuma in ce wata kamar labari da yake a dunkule akan abin da ya shafi rayuwarka tun daga yadda aka fara kafin aka kai wannan matsayi da aka kai.
Haka haka.
Saboda akwai mutanen da yawa suna kallon ka kullum. Ba su san ka ba sai da ka samu nasara. Amma wasu matakai ka bi, wani gwagwarmaya aka sha, waye koya maka aikin ma, wani haƙuri kai gurin koya, Wani irin asarori ka samu na rayuwa duk a cikin irin business ɗin, amma hakan bai sa ka sare ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka jajirce ka kai matakin da kake kai. Ko za a iya ba mu kaɗan daga cikin wannan labaran?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko ni sunana Umar Abdulhadi, kuma an haife ni ne a Gwammaja, a Dala Local Government. An haife ni 1979. Kuma bayan wannan na yi makaranta a gida gaban mahaifinmu da farko, da yake shi malami ne na addini, kusan ya tsare mu sosai akan harkar ilimi na addini. Kuma mun yi karatu na littattafai da dama a gaban shi. Kuma daga baya ya kai mu wajen ya ɗauko mana malami a gida wanda ake kiransa da Malam Jibril, yake koya mana karatun Alƙur'ani.
Masha Allah.
Har kusan daga cikinmu duka muka samu hadda Alƙur'ani mai girma.
Alhamdulillah.
Sannan bayan wannan muna nan kuma na yi ƙoƙari na fara makaranta na firamare a nan Gwammaja. Daga nan kuma na tafi School for Arabic and Islamic Studies, wanda na ta gwagwarmaya a harkar Larabci. Daga nan kuma na zo na yi legal, wanda na gama ta a 2006.
Masha Allah.
To wannan kusan daga nan kuma bayan wannan kuma da abubuwa da dama da muka ringa yi haka na harkar kasuwanci tun daga a gida. Da farko dai abin da na fara da shi akan harkar traveling, tunda ita ce wadda aka yi nasara, shine mahaifinmu mutum ne wanda yake yana da almajirai da yawa suke zuwa daga ko'ina gida don ɗaukar ilimi. To kusan mafi yawanci suna zuwa ne domin in za su yi tafiya sai su nemi shawarwari daga wajensa. Suna neman shawarwari a ina za su yi tafiya domin ya sa su a inda ya kamata. To tun yana ana aiken mu Mu je nan Dala Local Government a kai mutanen su biya. Wasu ma za ka ga daga ƙauye suke zuwa. A kai su su biya kuɗinsu, a ba su a receipt na tafiya da shauran abubuwa. Mu muke raka su. Tun muna raka su, abubuwa suna tafiya, sai kuma wasu daga cikinsu sai su ce suna so su je umara. Za su je umara, haka za mu ɗauki fasfot ɗinsu mu shiga zuwa wasu kamfaninnika masu shirya irin wannan harkokin.
A wannan lokacin.
A wannan lokacin. Daga ciki ba zan manta ba, a inda na fara ba da aiki akwai wani Muhammad Ibrahim. Shi Muhammad Ibrahim yana nan akan Audu Baƙowai, mutumin Sudan ne. Shi muke zuwa mu ba shi fasfot tare da wanda yake aiki tare da shi, sunansa Kamis. Shi Kamis shi ne muka fara harka da shi, mu kai masa, shi kuma yana ƙarƙashin wannan shi ainihin Muhammad Ibrahim ɗin. Duka asalinsu mutanen Sudan ne. To kuma gaskiya mun koyi abubuwa da yawa a wajensu na wannan harka.
Masha Allah.
Daga baya muna nan tafiya tana tafiya, sai ya zamto mun su wayannan kamfanin nasu, sai shi Mamu Ibrahim ya koma Abuja. Shikenan sai muka koma muna ba Murna Travel. Muna ba Murna Travel a hankali a hankali. Daga baya kuma shi ma Murna muka dawo muna ba Hamsel. Hamsel Travel. To a Hamsel Travel a nan na koyi aiki sosai.
Masha Allah.
Da gaske ma, saboda guri ne babu wasa a wurin. Kuma suna harka wadda take mai daɗi ƙwarai. Suna kula da mutane, kuma duk abin da ka ba su ba cuta ba cutarwa. So a nan muka dai makale har zuwa wasu lokuta. Daga baya kuma muka zo muka yi Rauda Travel. Na fara tunanin yin ta tun daga 2013. Ne mata rajista, sannan kuma a lokacin ma ko ofis babu. Haka dai ake buge-buge, a je nan a zauna, a je nan, amma akwai takaddun, amma babu ofis.
Babu wurin zama.
Babu gurin zama. So akwai kuma abokina, amini na, shi Masaud kenan. Shi ma mun yi zama da shi na wajen shekara kusan 5 a Multazam.
Masha Allah.
To an yi gwagwarmaya da yawa a rayuwa, har abubuwa iri har ma ka ji kamar ka daina. Saboda ba zan manta ba, akwai lokacin da aka taɓa yi mana sata fasfuna a mota. Aka buɗe mota, aka ɗebi fasfot, kimanin wajen fasfot guda 70.
Inna lillahi wa inna
Mun shiga rayuwa tashin hankalin da ba mu taɓa shiga ba. Wallahi wannan yanayin da muka samu kanmu, ka rasa ma me za ka iya cewa da mutane. Gashi da biza da tiket da komai an gama, sai tafiya. Mutum 70 da wani abu, aka ɓalle mota, aka ɗebe fasfunansu.
Inna lillahi.
Wallahi dai wannan abu har yanzu ba na mancewa da shi. Kuma
Amma kana ga kamar mugunta ce ko kuma a'a kawai dai?
Wallahi ba za ka ce ga shi dalili ba, kuma ba abin da zai yi wa mutum. Wanda ya ɗauka shi ɗaya ba hawa zai ba.
Tunda shi dai ba sayarwa za a yi
Kuma har yanzu abin nan wallahi ba a sanya abin yake ba.
To amma ya kai a wannan lokacin, musamman tunda maybe lokaci ya ƙure, ba za a iya samun
Ya ƙure, ba abin da ya iya yiwuwa. Kawai ƙarshe dai Allah ya kawo nasara. Akwai wani bawan Allah ya ga halin da muke ciki, shi ne ya ce to shawarar da zai ba mu, mutanen nan ɗaya bayan ɗaya su yi ƙoƙari, wanda zai iya sake fasfot a cikin kwana ɗaya ko biyu, shi kuma zai iya ƙoƙari ya ba mu biza. To wallahi haka dai cikin nasara Allah aka yi ta faɗi ta tashi. Amma dai alhamdulillahi mutane sun fahimce mu, kuma ba a samu wani damuwa da yawa ba. Haka dai Allah ya fitar da mu daga wannan tashin hankalin. Amma sai da muka jima kai, sai da ma muka daina harkar gaba ɗaya.
Inna lillahi.
Muka koma dai kawai gamar abin ma ba zai yiwu ba. An yi mana, mun yi format gaba ɗaya, duk wani abu da ka sani babu kuɗi, babu komai babu, sai da muka sai da 'yan kadarorinmu muka biya mutane kuɗaɗensu. To a haka dai ake ta abubuwa irin wannan.
Kai, masha Allah. To Malam Umar, abinda nake so na ji a wannan lokacin, na san da yawa daga cikin masu kallon mu in suka ji abin za su dan tausaya sosai, amma a wannan lokacin wancan mutumin ya taimaka muku da biza, ɓangaren ticket kun samu wani asara ne wanda kuka biya ko daman sun riga sun biya?
Shine na gaya ma asarar da muka yi. A'a, ai asarar da muka yi kusan mu ne Muka ɗan sai da ɗan abin da muke da shi. Da cikin taimakon Allah aka samu abin ya zo ya wuce. So
Amma kana ga bisa kiyasi akalla a wannan lokacin, saboda abin da ya sa muke fito da irin wannan, saboda wanda ya fara yanzu, wani yakan tsinci kansa ya bizar mutum ɗaya ko me sai ga ya tashi hankalinsa.
Sai ya ga
Kana ga akalla ka jure wannan asarar ta kai kamar ta nawa misali?
Ai a lokacin kaga shekarar yanzu akalla kusan tun 2008 haka abin ya faru, 2008. To kaga 2008, kaga kuɗin in ka gani a lokacin umarar ba ta fice 140,000 complete, da visa da hotel da ticket.
Komai da komai.
Komai da komai. To kaga idan ka haɗa na mutum 70, to wannan amount ɗin shine asarar da aka yi. To amma in a yanzu ne, kaga ana magana miliyan 4.5 ta wannan lokacin so 70.
Sau 70. Kai.
To kaga kuɗin ba kaɗan ba ne.
Gaskiya. To Allah Ubangiji ya ci gaba da kiyaye.
Akalla ka san zai kai wajen miliyan kusan 200 ko ma ya fi.
Gaskiya ne.
To kaga ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
To Allah Ubangiji ya kiyaye. A bayan wannan abin ya faru, Allah cikin ikonsa an ci gaba da business, ba a tsaya ba.
Ba a tsaya ba.
Sanadiyar faruwar wannan abin, wani kamar darasi ka ɗauka ko kuma
Sanadiyar wannan gaskiya na samu darasin cewa duk abin da mutum yake yi, duk yadda ya ga wata asara ko kuma ya ga wani abu ya zo ya same shi, to ba wai zai sare gwiwarsa ba ne ya daina. Ya ƙoƙari ya sake tashi, ya Allah in ya motsa sosai ya ci gaba da yunƙurawa, sai ka ga abin ya zo ya huce kamar ba a yi ba. Ba wai ya daina ba. Ba zai sa shi wai don ya samu wannan matsalar ya daina business ba. So da yawa wasu mutane idan suka samu ɗan tuntuɓe sai kuma su daina harka, sai kaga abin ya zo ya zama babu.
Gaskiya ne. To akalla ka samu shekaru nawa kana business and travel agency?
Daga yanzu akalla na da kusan shekara 20 da kusan huɗu.
Masha Allah.
Ana gwagwarmaya a cikin wannan al'amarin tun daga gida.
Masha Allah. So za mu ɗauka kamar misali daga lokacin da Rauda ta samu ofis ko kuma a ce ta samu shaida ta takardu, cewa kana ji a ranka kai ma kana so ka establishing ɗin kamfani. Kamar yadda kai ma kake ɗaukan aiki kana kawo wasu kamfanonuwan.
Haka.
Kai ma kana so ya zama na wasu sun baka trust da yadda cewa kana ga daga wani lokacin zuwa yanzu a sanadiyarka an samu kamar kimanin mutum na wanda suka je ƙasa mai tsarki?
Ai alhamdulillah, ni kaina zan ce ban san iya adadin ɗimbin al'umma wanda suka
Amma kana ga daga farawa zuwa yanzu ka tashi jirgi zai kai kamar misali a ce kamar fasinjojinka ne wannan duk shekara.
Haka.
Akalla bisa kiyasi kana ganin Rauda tana iya tashin kamar mutum nawa?
Akalla a shekara daga dai 2016 zuwa yanzu ba ma yin alhazai a shekara ƙasa da mutum 3,000 a shekara.
Alhamdulillah.
Tun daga nan kuma sai dai gaba ake samu.
Alhamdulillah.
So don kaga yanzu a wannan shekarar da fara umara zuwa yanzu mun tashi mutum 8,000.
Masha Allah.
Kuma kowa ya je, wasu suna ƙoƙarin dawowa, wasu kuma za su tafi a nan gaba.
Masha Allah.
To kaga wannan babban alkhairi ne.
Masha Allah. Akwai tambayoyi da zan ma da suka shafi ƙalubale da matsaloli da irin business ɗinku yake fuskanta.
Haka.
Akwai fasinjoji da dama wanda za ka ga sukan tsinci kansu sun biya kuɗi, sun biya kuɗin visa da komai da komai, wani ma tun kafin shekarar ta zo.
Gaskiya ne.
Amma kuma za ka ga ya zo ya tsinci kanshi a ruɗani. Amma kafin na zo nan, misali kana ga menene dalilin da ya sa mutane suke aminta da kai, musamman waɗanda suka tsinci kansa irin yadda ka taɓa tsinta kanka a baya? Suna da fasinjoji, suna da mutane, ba su da ofis, ba su da komai, amma sun zaɓi su yadda da kai. Wani lokacin ma sukan ɗauko kwastomomin su zo da su gurinka.
Gaskiya ne.
Ba don kuma saboda suna ganin kamar ba za ka musu, ya za a ce ne?
Ba za a zai zama dai ba su samu sun rasa wani abu na tafiya. Ko da ba su tafi ba dai kuɗinsu ba zai ciwon kai ba.
To menene kamar abin da kai kake amfani da shi a hikimance?
Gaskiya wannan tarbiyya ce muka same ta tun daga iyaye. So da farko dai shi mahaifinmu kullum abin da yake gaya mana cewar shi fa Alhaji baƙo ne na Allah. Kuma duk sanda ya zo ya ba da amanarsa a hannunka, to in dai ba za ka taimake shi ba, to kada ka cutar da shi. Kullum nasiha sa kenan har kawo yau. Kuma duk wanda ya je wajensa, abin da zai gaya masa kenan. In dai Alhaji bakon Allah ne, in dai ba za ka taimake shi ba, to kada ka cutar da shi. Saboda haka wannan abin ya mana tasiri a cikin zuciyarmu. Duk sanda mutum ya zo, so kake ka yi ƙoƙari duk yanda za ka yi, ko za ka yi asara, ka samu dai ya tafi. In bai tafi ba ma, wallahi wani lokacin haka za mu ɗauki kuɗin mutum mu bashi, ko da za mu rasa kadaranmu ne. Amma wannan abin sai ka ga kuma Allah ya maye ma. To Wannan shine nasarar abubuwan.
Saboda kyakkyawan niyya.
Don haka mutane suke aminta su zo su yi ma'amalan nan.
Gaskiya ne. To misali, zan shiga kamar wannan tambayar wadda na san duk wanda zai kalli wannan tattaunawar ita ce za ta ɗan fi masa, za ta ɗan warware wasu matsaloli da ake samu. Akan samu agent da yawa wanda yanzu suna prison, wasu sun fito, wasu gashi nan dai wahalhalu iri-iri. Kana ga me yake yawan jawo irin wannan matsalolin wanda ake samu tsakanin fasinjoji ko kuma a ce client da kuma agent irin naku misali?
Gaskiya mafi yawanci laifuffukan suna daga kowane ɓangare. Na farko mu ɗauki su fasinja. Shi fasinja a har kullum arha yake nema. Kullum fasinja da ka gan shi, shi so yake ya ji arha. To wani lokacin kuma yadda Bahaushe ya ce, arha ba ta ado. Sometime in ya ji misali yanzu ga inda ake abu standard, a ce za a yi masa shi a miliyan 4.5. To sai kuma wani haka wanda zai yi haka ya ɗan zagaya ya ɗan babban sauƙi, sai ya ce masa miliyan 3 ko miliyan 3.500. Ko fa ba za ta yiwu ba, har ƙalla ce. Abun ba zai taɓa yiwuwa ba. So amma in ya ji can, shi ƙoƙarinsa yana rawar jiki ya je ya bayar. Shi kuma wannan da ya karɓa, bawan Allah, ba zai iya aikin ba. To kaga kenan tun laifin ya faro daga fasinja, shi kuma wanda zai karɓa shi ma a ransa ya san aikin ba zai yiwu ba. Amma sakamakon yana ganin in bai yi hakan ba, su kuma fasinjan ba za su bashi ba. Dole sai ya ɗan zazzabge ga abin da standard suke yin aiki, shi kuma sai ya ɗan yi buge-buge. To wani lokacin kuma abin yakan yiwu. Abin da yasa yake yiwuwa, zai ɗauko kuɗin wancan sai ya cika da na wannan. Ka fahimta?
A tashi wasu.
A tashi wasu. A ƙarshe dole sai ka ji an kaure da rigima. Saboda kai da ka bashi kuɗin dama ka san ƙarya kake yi. Shi kuma da zai aikin, shi ma a ransa ya san ba zai iya aikin ba. To kaga wannan laifuffuka ne wanda dole sai an gyara su. Su masu ba da aikin ai musu, su ma su ji tsoron Allah. Shi wanda zai aikin shi ma ya ji tsoron Allah da cewa abin da ya san ba zai yiwu ba, to kada ya karɓa. To wannan shine asalin karyewar aikin da muke samu.
Masha Allah. So misali, ban sani ba ko kuna da wata gamammiyar ƙungiya wadda take kula da irin wannan matsalolin, za a iya cewa ko ta agent ko kuma ta waɗanda suke kamar mamallaka na traveling agency haka da sauransu.
Akwai su, akwai ƙungiya wadda take kula da ɓangaren, kala biyu ce ƙungiya. Akwai NANTA. Ita NANTA ita ce take kula da dukkan travel agency na Najeriya. Wannan ko ba umara kake ba, kowane irin aiki kake yi, in dai ka shafi harkar tafiya, to kana under umbrella na ita NANTA. Sai dai idan baka yi compliance ba ko baka zama member ba. Amma dai shi kusan wajibi ne duk wanda yake so ya zama standard, to sai ya zama member a cikin NANTA. Sannan kuma akwai su kuma AHUN. Su kuma association ne na Hajj and Umara Operations. To su ma wannan ƙungiya ce wadda ta shafi specially akan hajji da umara kaɗai. To ita ma in dai kana so ka zama standard a cikin harka a Najeriya, to sai ka yi alliance ko kuma in ce ka zama member daga cikin a cikinsu.
Masha Allah.
To wannan ƙungiyoyi suna regulating kuma suna da ƙoƙari mutuƙa akan tabbatar da abu an yi shi na gaskiya. To amma ka san ɗan adam, wani za ka ga kullum so yake kauce layi.
Gaskiya ne.
Kuma kaucewar layi ita ce take ja a ta zagin masu harkar ma. A ringa ganin cewa suna yin abubuwa ba na gaskiya ba.
Daidai ba. Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillahi abubuwa suna warwarewa. Mutane suna gane inda za su je su yi aikin. Komai yana, musamman a wannan zamanin yanzu da abubuwa suka zo a tafin hannu, mutum yana ba da abubuwansa zai ga cewa buƙatarsa ta biya, kuma zai ba ɗan uwansa labari.
Masha Allah.
To wannan yana da nasara ƙwarai.
To kamar zan dai ƙara koma baya akan cikin wannan. Misali, kukan samu case, ta yiwu a matsayinka na chairman na Rauda ka samu wasu fasinjoji wanda suka bibbiya kuɗi a wasu guraren ko gurin wani agent ɗin aka riƙe musu kuɗi ko wasu abubuwa makamantan haka. Kana ga wani shawara za ka ba fasinjoji, duk da ka faɗi cewa san banza ne yake yawan jawo irin wannan matsalar? Amma wani shawara za ka ba su akan wannan matsalar da take yawan faruwa, musamman a yanzu da aka duniya ta zama an ci gaba, an samu technology, duk abin da ka biya kuɗi in ya wuce wasu kwanaki kai ka san abin Yawwa.
Ka san ba yiwuwa zai ba, gaskiya
So kana ga menene wani tips ko kuma wasu shawara da zaka ba wa fasinjoji waɗanda suke hulɗa da koma wani irin traveling agency ne a Najeriya, ba ma Kano ba, wasu irin dabaru ko hanyoyi ya kamata su bi lokacin da suka biya kuɗi su tabbatar da cewa suna cikin natsuwa, wannan tafiyar in dai ba Allah ne bai yi za su tafi ba, tabbas za a tafi da su. Tunda akwai kiran Allah.
Gaskiya ne, akwai wanda komai yanda za ka yi masa Allah bai kira shi ba. To abin da yake faruwa, shawara ta ni a nan, mafi yawanci duk mutum da zai yi tafiya, babbar shawara da ya kamata ya sani, ka'ida ta farko, duk sanda za ka yi mu'amala da ko ina ma za ka yi mu'amala, so ya kasance cewa inda za ka saka kuɗi, ka sa kuɗinka a inda yake akawun ne rijista kamfani. Kada ka yadda ka sa a akawun wanda yake ba aljihun kamfani ba, domin kana iya zuwa kamfanin ya ce ba kai harka da shi ba, kai baka sa maka kuɗi personal ba. Ko da shi mutumin yana alakanta kansa da wannan kamfanin, to ba lalle kuma shi, kamar yadda na gaya ma, mutum yana da ra'ayi. Ejojin da su karɓi aiki, in suka zo nan suka ji da tsada, za su iya zuwa wani waje, ko ina ma za su iya zuwa su yi aikinsu. To amma shi wanda zai ba da aiki, kada ya yadda ya sa kuɗi a akawun da ba na kamfani ba. Wannan ya kiyaye wannan. Wannan ita ce ka'ida ta farko. Sannan ka'ida ta biyu, kada i kuskura ya zamto cewa ya sa son banza a ransa. Harka ce ta ibada, kai niyya za ka je, ba a hana ka neman arha ba, amma ka samu standard. Duk abin da za ka yi, ka yi abu mai kyau, tunda ibada za ka je. Kuma Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai abu mai tsarki. Ka kiyaye abin da za ka yi a kan abin. Don mutum za ka ga wani sai izo ya ta kame kame wani lokacin da wayo in yayi yawa, shi wanda zai tafi fa za ka ga yana ta wayo, ƙarshe wallahi wanda ya karɓi aikin ba zai iya aikin ba. To kaga dole mutum wanda zai kai kuɗin ya kasance ya tsarkake niyyarsa kuma ya san ibada zai je. Wannan ka'idoji guda biyu aka riƙe su, to insha Allah za ka ga an je lafiya an da lafiya. Ba za a samu matsala ba.
Amma Malam Umar, akan samu agent ɗin da kusan zan iya cewa kamar independent agent ne, amma kuma ba su kai matsayin da za su iya kamar assasa ko da irin ɗan business name ɗin nan ko menene ba, duk da dai cewa yanzu ilimi ya zo kuma abun ba tsada ne da shi ba.
Haka ne.
Balantana su je su buɗe corporate account da zai zama na cewa kamar sun buɗe ɗan ƙaramin kamfani, wanda kamar yadda kai da ka fara baka da office amma ka buɗe Rauda kuma kana da account number ɗinka da komai, gurin irin wannan matsalar. Waɗanda suke da irin wannan matsalar ba su da irin wannan abun, kana ga kamar ba za su shiga damuwa ba rashin ba a tura musu kuɗi direct?
Babu wata damuwa. Abin da yake faruwa, mafi yawanci duk wanda ka ga yana irin wannan, misali ya fara business kamar yadda na gaya ma, zai fara ne da wani kamfani standard. In ya tashi, shi kawai aikinsa wakili ne. In ya karɓi kuɗi, dama wani ma ca zai zo mu je in kai ka, ka biya. Kuma ya je ya kai ka direct, ka je ka biya kuɗinka ta dalilinsa kenan. Ka fahimta?
Na'am.
So wannan ba zai hana wai abubuwan da yake yi ya rasa ba, sai dai ma ɗaukaka da zai samu.
Tunda ya nuna wa kwastoman gaskiya da gaskiya.
Ya nuna ma gaskiya, kuma Allah sai ya shiga cikin lamarin, sai kaga an yi lafiya an rabu lafiya. Amma in ya nuku-nuku ya je ya yi wasu abubuwa, sai kaga abin Allah ya fita daga ciki.
Na gane.
To wannan shine ka'idas.
Na gane. To masu kallon mu, kada dai ku manta muna tare da Malam Umar, a shugaban kamfanin Rauda Travel and Tours Limited, a inda muke tattaunawa akan business in traveling agency da irin nasarorinsa da kuma irin ƙalubale da kuma abubuwan da ya kamata fasinjoji su riƙa kiyayewa lokacin da suka ɗaura niyya ko ta aikin umara ko kuma ta aikin hajji. Yanzu misali za mu tafi, ka ba mu bayanai akan yadda shi kansa fasinja ya kamata ya shiga. So akan samu wasu kuma bayan sun je Saudiya, su kuma daga nan nasu case ɗin yake farawa.
Haka.
Wani za ka ga duk ya tsallake saraɗin farko, ya hau tiket ba ɓata lokaci komai, in ya je kuma gurin hotel yadda aka ba shi labari, tunda kuna yin package, a ce package kaza waye waye, sai je ga an kwamutsa shi ɗaki da wasu haka dai ko wasu abubuwa makamantan haka.
sai ya ga Gaskiya ne. wani abubuwa dai.
Ban san ko za ka mana ɗan cikakken bayani akan irin wannan al'amarin ba.
Gaskiya wannan ma abu ne wanda yake ya kamata a buɗa shi domin mutane su fahimci inda abubuwan suke kasancewa. Mafi yawanci a package ɗin da ake bayarwa, kai da ka shirya wa mutane, kai za ka je ka ba su, ka kama musu hotel, ka kama duk abin da ya kamata dai da za su yi a can za ka yi. To wasu lokutan, especially matsalar nan ta fi yawa a Madina. So Madina gari ne wanda yake na baƙi da yawa. Kuma baƙin nan da suke shigowa suna shiga su fita ne. Ita ba a zama tsawon lokaci. Mafi yawanci wasu kai kwana 4 za su bar su tafi zuwa Maka. To babban matsalar da ake samu, in ka je ka yi rijista da kamfanin da za ku yi aiki da shi, cewar kana son hotel iri kaza, to zai tabbatar ma wannan hotel ɗin zai baka, amma ba zai iya baka ba.
Su ma a can kenan.
Wallahi ba zai iya ba. Kuma mutane ba su san wannan ba. Kai kuma sai ka zo ka ce, eh, na kama hotel kaza.
Duk da ka biya kuɗi.
Ka biya, ka yi komai, wallahi ba zai iya ba. Ka san dalili? So da yawa ka san kamar yadda na gaya ma, a wannan lokacin da fasinjojinka za su je, to zai tara kuma akwai wasu mutane na wata ƙasa a cikin hotel ɗin. Kai kuma naka sun zo.
To ai na ga akwai tsari, schedule da komai da waye.
Ai baya yiwuwa. Dole ka san ɗan adam. Wasu lokuta misali mutum ya zo zai kwana 4, sai ka ga ya je an samu issue ko ba a kawo musu bus da wuri ba, sai a ce sai gobe zai tafi. To kai kuma naka sun duro a garin, sai a bar su a waje, lalle sai a wannan hotel ɗin.
Na gane.
Kaga ba zai yiwu ba. Shi wannan balarabe da kuka yi agreement hotel kamfanin zai ce ma to zai baka madadin Irin wannan hotel ɗin da aka yi.
irin wannan hotel.
Kai kuma dole baka da option.
Dole ka karɓa da ka bar su a waje.
Dole ka karɓa ka kai mutane inda za su ɗan sa kayan su su kwanta. To wannan matsalar tana faruwa ko ba za ta daina faruwa ba. Kawai sai dai a mutum ya zamto cewa inda za ta zama ya yi nasara ta daina faruwa ko kuma ta ragu shine ya zamto fasinjojin suna zuwa a group. Idan fasinjojin suna zuwa a group sosai, isasshen group, for example a ce ranar da kai booking 1 ga azumi ne za su shigo. A ranar 1 ga azumi kuma ka karɓi ɗakuna, kana expecting mutane 200 za su zo. To ka yi booking tun wata 2 ko 3 baya cewar kana da mutane za su zo 200. To wannan number tana ba shi mai hotel barazana.
In ya ji nambar.
In ya ji number zai yi ta ƙoƙari, domin hakan zai iya sa shi ma a rufe ma kamfani in bai yi abin da ya kamata ba. Zai iya cewa to shikenan, zan iya baka mutum 150 a nan. Kaga ai ka rage a 200 aka baka 150.
Gaskiya dai.
Kaga ka ci nasara zaka ci.
Gaskiya ne.
Tunda ka samu wajen kaso kusan 80. To idan ya baka wannan zai ce to wallahi ɗakuna ragowa wanda ya kamata in baka a nan har yanzu mutanen ba su fita ba, sai dai in canja ma da nan. Kai kuma kaga dole zaka karɓa kai ma. To shine ake samun wannan damuwar. To amma yanzu mutane tunda suna bin group ana samun sauƙin abin. Za ka ji matsalolin tunda Saudiya suka ɗau matakin shiga in group, to matsalolin sun ɗan ragu. Amma dai har yanzu akwai su.
So kana ga na san har masu wanda suke business and travel agency za su ji daɗin yadda ka fayyace wannan bayanan. Amma na san shi mai maniyyaci, ka san ko da wani lokaci musamman waɗanda ka san akan samu fasinjoji ne wanda bai taɓa zuwa ba.
Haka ne.
Wanda ya je shi duk irin wannan abubuwan ma ya gane, ba ma wani ƙorafi da saboda ya saba, wani abun zai iya maganinsa da kanshi.
Ba zai yi magana ba, gaskiya ne. Kuma ibada ce, ba wai abu ne an zo dole.
So ni na ganin tun a karon farko mutum ma ya sa a ransa cewa kawai zan yi tafiya bakunta.
Tun daga abinci za ka fara ganin canji da wasu abubuwa makamantan haka.
Da sauri komai zai canja.
So ƙorafi ma ba naka ba ne ba. Kai ka tuna wani da kuɗinsa da lafiyarsa a gabanka.
Gaskiya ne.
Na sa akwai wata shekara da last jirgi da yake tashi aka bar mutane a nan Malam Aminu Kano sun fi mutum wajen 500.
Gaskiya ne. Wallahi abin tausayi. Sosai.
Suna ta ihu da waye Yawwa, sun biya komai, sun biya kuɗi.
Kuma da hali da lafiyarsu da komai suna ji suna gani.
So kai ka tsallake ka je dan wani dan abu da bai taka kara ya karyawa sai ta da hankali a ta ƙorafi.
Gaskiya ne.
To akan samu wanda kuma suke sayan ticket a wannan kamfanin sai hotel a can. Hotel ɗin ma za ka ga wanda zai yi booking a gurinsa na Madina daban.
Yanzu ban tsallake bayaninka ba.
Na'am.
A wannan bayanin da kake faɗa akan yanayin mutane.
Na'am.
To a nan daidai wannan gaɓar, abin da yake faruwa mu akan kanmu muna da wani ɗan sakaci.
Na'am.
Sakacin shine ya kamata mu ringa bita. Mutane a ringa ɗan gaya musu da abin da za su je su gani. Kada mutum ya sa ran cewa wai in ya tafi komai da yake tunani kawai zai tadda shi kamar kawai ɗauka zai yi. So kaga ba haka ba ne. Ya kamata mutum ya san ibada za shi, kuma in ya je zai haɗu da mutane, wasu ma su yi mai wauta. Duk zai gani ya haƙura. To in ba a gaya ma ba sai ya je kama dambe. Ko duk wanda ya taɓa shi ya ce sai ya rama. Da dai makamantan abubuwa da muke gani, abun sai kaga gaskiya dole ne wannan gaɓar muhimmiya ce a nan ta ilmantar da su maniyata akan abin da za su taras a can. To shine abin da nake so in gaya maka.
Masha Allah. To kai a ɓangaren Rauda misali, kafin kana da wani tsari da kake ƙoƙarin kawowa wanda misali musamman yanzu da aka shiga abubuwa, tunda mutane ba sa son zuwa bita nan sosai. Za ga ko pilgrim ɗin suna yawan haɗawa, a fasinjojin da yawa za kaɗan ne suke zuwa, wasu sai su ga kamar ai sun sani ko wani abu makamancin haka.
Kamar komai sun iya ba.
Yawwa. Babu wani tsari da zaka fito da shi
Akwai yanzu wani tsari da muke so mu yi na digital haka na abubuwa na haji wanda za mu ilmantar da mutane a zamanance. To wannan shirin muna kansa kuma muna roƙon addu'a ta maniyatan, Allah ya sa abubuwan da muke so mu shirya na wannan Allah ya tabbatar mana da shi.
Amin dan ya
Domin shiri ne wanda in Allah ya da duk wanda ya samu wannan zai yi wahala ya samu wani ɓacin rai, zai fahimci komai. Saboda ba zan manta ba aikin hajjin nan da ta wuce.
Na'am.
Akwai wani babban mutum ne sosai haka ya zo wajena. Shi wannan mutumin har gadinsa ake haka in zai fita ko zai zauna, yana babban ma'aikaci ne. To farko abin da na fara ganin yadda yake abubuwa, yana ba da direction, komai yi ake. Tambayar da na fara yi wannan ce, ranka ya daɗe, an taɓa yin wannan ibadar ta hajji? Ya ce wallahi bai taɓa zuwa ba, yanzu ne first time yake sai ya je. To sai na ƙoƙari na ce Allah ina so mu ɗan tattauna wasu abubuwa da shi. Muka zauna na gaigaya masa abubuwa yadda suke kaiwa da kawowa. Wallahi na gaya maka, da na gaya masa cewa wannan aikin ibada ne kuma komai da kake tunani da kake ganin sa ba haka yake ba. Ka kaddara a ranka cewa kawai ka fita. Duk abin da ka gani da Allah ranka ya daɗe kar a
Ya yi haƙuri.
Ya yi haƙuri.
Lokacin ba orderly ba kowa.
To ba wani orderly, ba wanda zai ce komai, ba wanda ma ya san shi. Wallantana a yi wani abu. To wallahi matakin farko dai nake gaya ma, tun daga airport da ya ji airport sai aka yi rashin sa'a, sai aka ce hazo ya maimaye sama.
Ba za a tashi ba.
Ba za a tashi ba. Aka zo aka ya ce sai ya yunƙuro zai yi wasu abubuwa sai ya tuna Abin da na gaya masa.
abin da ka gaya.
Wallahi ya ce sai ya ji abin ya lafa a wajensa. To a haka dai Allah ya sa suka ɗaga. Ai suna zuwa suna sauka aka ce ai sam hotel ɗin da aka yi musu booking jiya ya kamata su zo. To da haka ɗakin nan babu shi.
Tafa.
Sai dai su jira sai an yi wasu sun fita.
Checking out.
Domin already an riga an sa wasu. Kaga su wannan kaddara da ta zo ta same su, to ba za a ce kuma guri a bashi ba. Har an sa wasu a wurin. Duk dai shi ma da ya je sai ya yi niyya. To kaga shi ne nake so a nan gabar amfanin bita kenan. Yanzu da ba dan Allah ya taimake ni da na ga yanayinsa, na san ko mu kanmu ba za a zauna lafiya ba.
Ka masa bayani ba.
To dole muna buƙatar a ilmantar gaskiya. Wannan ilmantarwa tana da amfani.
Yallaɓai, akwai mutanen da gaskiya sun saba da hidima.
Gaskiya ne.
Za ka ga ba na ganin laifin mata irin waɗanda suke so su auri masu kuɗi, ka ga mace tana son 'yan aiki kamar guda biyar.
Haka.
Mai dafa mata abinci daban, mai share mata ɗaki daban.
wannan komai gashi nan Services.
Yawwa, kawai ita dai burinta ta ci ta kwanta.
Wallahi.
In mijinta ya zo, ku zo ku hira.
Ai ba Ai kowa ma yana son wannan a rayuwa.
Yawwa, so a maza ma akwai irin wayannan.
Sosai ma kuwa.
Wanda za ka ga mai riƙe mai jaka daban, wayarsa kaza, mai kaza, Komai.
Waya komai nasa. Wannan falala ce daga Allah.
Eh, to wani in ya tsinci kansa kuma ran da babu kowa da zai iya mai wannan abu, musamman lokacin aikin hajji.
Gaskiya ne.
Kaga guri ne da duk yadda ka kai ga ɗaukaka da nasara da suna a duniya, waɗanda ake ba priority duka duniya gaba ɗayan an haɗa a lokacin aikin hajji ba sa kaiwa mutum 100.
Gaskiya ne.
Wanda za ka ga ana ba su special care da waye da
Kuma koma an ba su ɗin, amma rigar da suke take jikinsu, kowa abu ɗaya isa. Tun daga wajen sa ihramin nan, mutum ya tabbatar cewa komai a lokacin zai ajiye shi, Allah ɗaya ne.
Allah ɗaya ne. Gaskiya ne.
So tun anan mutum zai shiga taitayinsa, ya san abin da ya kama ya yi.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. Masu kallon mu, muna ci gaba dai da tattaunawa da Malam Umar, duk da dai shirin namu ya kusan zuwa ƙarshe. Menene abin da ya taɓa faruwa wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba a wannan business da ka fara? Za mu iya cewa kamar wani cin amana da ka taɓa cin karo da shi, na wani mutum da ka yarda da shi, ko kuma kuɗin mutane da ka saka, cin amana ya shigo baya wanda ya so ya ɓata maka suna ko ya so ya baka wahala, kuma Allah ya warware. Ka taɓa cin karo da irin wannan?
Na taɓa ci sosai ma, ba ma ɗaya ba, ba biyu ba. Amma dai wanda ya fi ɗaga mana hankali shine akwai wani lokaci da muka samu kuɗaɗe muka tura su, shekarun da ɗan yawa. Abun nan ya taɓa mu sosai. Muka tura kuɗi transfer. Da muka tura kuɗi transfer, sai aka ce ai kuɗin nan, shi wanda aka turawa kuɗin nan, ai ana bin sa bashi.
Inna lillahi.
Saboda haka waɗanda suke bin sa bashi sun riƙe wannan kuɗi a madadin wannan. Kuma gashi mun riga duk ƙarfinmu a lokacin ya riga yana wurin. So abin nan ya taɓa mana hankali. Kuma har yanzu abin fa sai tashin zancen.
Inna lillahi.
Abin an cinye shi. Kuɗin nan babu su. Wallahi shi ma ya taɓa zuciyarmu ƙwarai.
La ilaha
So ba zan taɓa mantawa da wannan abun ba. Sannan a ɓangaren cin amana kenan. Wanda ka yarda da shi ya zo ya saka a wannan irin cin amana. So a kuma wanda ƙaddara ce ta zo wadda Allah ne ya kawo wa duniya shine corona. Domin ka san corona ba ta taɓa mutanen da suka fi tasiri a business ba kamar masu tafiye-tafiye. So mun tara kuɗin mutane, an shirya komai. Kwatsam aka ce kuma ba za a tafi ba. Wannan abun ya taɓa mu matuƙa. Akwai waɗanda da dama sun fita a business ɗin ma. Saboda ƙalubalen da ya tunkaro a wannan lokacin.
Subhanallah.
Saboda abun ne, misali ka yi hotel, ka yi visa, ka yi ticket. Wasu ma a airport sun yi ma shiga jirgi, aka ce jirgi ba zai tashi ba.
Inna lillahi.
Sannan kuma ga ɗimbin al'umma sama da wajen mutum 5,000. Ni a lokacin nan ina da visa guda 5,000 a ƙasa.
A wannan lokacin.
A wannan lokacin wadda ba a hau ba. Kuma kowa ya biya ka. To kaga wannan ƙalubalen da zaka tunkara, ta ina ma zaka fara? So ana nan, ka san abin da ya zo, ana tunanin wani 'yan kwanaki ne. Wataƙila ko sati ɗaya ko sati 2 zai zo ya huce. Amma muna cikin wannan jarabawa har sai ta ɗauke mu shekara da rabi. Ana cikin wannan yanayin, ba sawa ba fitarwa. So wannan ƙalubalen, wallahi mu a tunaninmu ma muna ganin kamar ma ba za mu iya fitowa waje ba. Saboda haƙƙin mutane da yake wuyanmu. Amma kuma ka san in dai ka nufi Allah a ranka, ba kai niyyar ka cutar da kowa ba, wallahi Allah zai taimake ka. So wannan niyya da muke da ita, alhamdulillahi, kusan kowane mutum wanda ya bamu kuɗinsa, wallahi mun mai masa da kuɗinsa.
Alhamdulillah.
Kuma duk wanda yake da wata matsala akan wannan abun, Allah ya bamu nasara, duk an warware kamar ma ba a yi ba. Sai ma bayan an gama kuma sai wata nasara kuma da wani ci gaba da Allah ya fito da shi. To kaga a nan zan sanar da mutane da cewa Dole ne mutum ya sa Allah a ransa a kowane irin abu. Duk wanda ya ji tsoron Allah ya yi abu, Allah zai taimake shi kuma zai samu nasara. Amma ƙalubalen da muka tunkara a wannan lokacin, wallahi mutane a dama da suna baya, wanda su suna ganin me ya ma za a iya yin wani abu, domin ba wanda ya tunanin abin nan za a zo ya huce a haka, saboda ɗimbin ƙalubalen da muke fuskanta da wayoyin da za ka ji da abubuwa da suka zo, amma duk Allah ya kawo abin ya huce.
Masha Allah.
So wannan kaga shi daga Allah ne, kuma ba wanda za ka zarga.
Gaskiya ne.
To a irin wannan kaga sai mu ce alhamdulillah.
Masha Allah. Babban abin da ya burge ni shine da kai maganar yadda mahaifinka ya jajirce wurin ba ku ilimi da kansa da kuma ƙara sa ku a hanyar da za ku riƙe gaskiya da amana.
Haka. Gaskiya ne.
Ka yi magana akan cewa kana tuna kullum abin da mahaifinka yake faɗa ma cewa shi mahajjati amana ce ta Allah.
Baƙon Allah ne.
Kuma baƙo ne na Allah. Me za ka iya ce mana a matsayinka na wanda Allah ya ajiye maka su don su taimaka maka ka ci gaba da taimakon al'umma, domin taimaka maka suke?
Gaskiya ne.
Shawarwari, addu'o'i, inda kai kuskure a gyara ma da sauransu.
Gaskiya ne.
Yaya kake ji a ranka Allah ya maka wannan ni'imar suna raye?
Wallahi alhamdulillah, kullum na je wajen gaban iyayena, babu abin da nake jin daɗi irin mu zauna muna tattaunawa, ana nuna maka abubuwa na rayuwa da abin da za ka sa ƙafarka da inda za ka cire. Sannan kuma kullum ana nuna maka cewa kada ka yarda ka cuci kowa. Kullum ko a yau ɗin nan abin da mahaifinmu yake gaya mana cewa duk abin da za ku yi, kada ka yarda kuɗin wani, ko za ka rasa komai ka ba shi haƙƙinsa. Wannan shine nasara. To kuma wallahi wannan ƙa'idar, in dai ba wai mu kanmu ba, ko ma wane ne Allah ya taimake shi ya zauna akan ƙa'idar rashin cutar da mutane bayan Allah akan wani abu da suka yarda da shi suka ba shi, to wallahi zai yi nasara.
Masha Allah.
Don wannan abu ne muka gan shi practical, ba wai abu ne wanda ya zamto ko an faɗa ma ba, a'a, a aikace muka gani kuma yana tasiri har yanzu a cikin rayuwarmu. Don haka ina kira da masu sauraronmu da wannan ƙa'ida ta kula da haƙƙin bayan Allah ita ce matakin nasara a kowane irin abu.
Gaskiya ne.
In dai ka sa ta, insha Allah a kowane irin business kake yi, Allah zai taimake ka.
Masha Allah. Akwai wani Malam Jibrin da kai magana cewa mahaifinku ya ɗauke shi domin ya ci gaba da koya muku karatu a gida.
Gaskiya ne.
Yanzu Allah ya maka nasara kuma ka samu ɗaukaka.
Haka.
Allah kuma ya mai da kai cikakken mutum wanda kake da ɗimbin mutane da suka dogara a kanka. Allah ya ɗora maka jagorancinsu. Menene plan ɗinka akan Malam Jibrin? Kana ɗan tunawa da shi ko
Wallahi kullum ko duk sanda na ɗauki Alƙur'ani sai na tuna shi.
Na'am, yana raye?
Yana nan da ransa.
To akwai wani abu da kaɗan abun nan?
Akwai, ai ka san irin wannan abubuwa na shekaru ya yi yawa misali yana zaune.
ba muna son sai ka faɗi abin da kai ba. Na'am, amma dai a dalilinka ka samu damar kai shi aikin umara ko
a sosai A'a, ba zai iya ba ai. Shekaru ya fi ƙarfin ya, akwai matsaloli na rayuwa na rashin lafiya. Sai dai kawai dai kullum daidai gwargwado iya abin da Allah ya sawwaƙa.
Masha Allah.
An ɗauki nauyin wasu abubuwa nasa.
Masha Allah.
Kuma yana alfahari da abin da ake yi din.
Masha Allah.
Wannan sai mu ce alhamdulillah.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. To masu kallon mu, da haka muke ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da Malam Umar, amma kafin mu rufe, menene babban burinka a matsayinka na chairman na Rauda Travel and Tours? Menene babban burinka a nan shekara 10 in Allah ya ara maka rai masu zuwa?
Allah. To babban burina shine ina so Allah ya ara min dama in dai da rai da lafiya na samu babban santa wadda za ta ilmantar da dubunnan alhazai akan tafiya zuwa aikin hajji ko umara.
Masha Allah.
To kuma alhamdulillah ana cikinsa.
Alhamdulillah.
Muna fatan Allah ya cika mana burinmu akan haka, wanda bayan mu ma za su zo su ɗora. Wannan shine babban burinmu akai.
To alhamdulillah. Yanzu idan mutum yana so zai yi biza, misali bai taɓa zuwa aikin hajji ba, kuma yanzu yake so ya je, misali sai ya zaɓi yana so ya yi hulɗa da kamfanin Rauda Travel and Tours.
Haka.
Wani matakai ya kamata ya bi? Me ake fara yi? A ce ma bai da passport misali, duka ana iya yi ne a nan ko kuma Shi zai je yiwo kayansa ko me? Dan na son ka ɗan yi cikakken bayani akan kamar fasinja na farko wanda bai taɓa hulɗa ba.
Da farko misali, wanda Allah ya sa yana so ya ga a ransa. Domin wani lokacin ka san harkar ibada, wani zaka ga ga halin komai Allah ya yi amma ran bata kawo ba. To wanda Allah ya sa a ransa zai je umara ko aikin haji, abin da zai fara yi shine ya in ta ɓangaren mu zai yi, ya mallaki passport. Passport shine matakin farko a harkar tafiya a umara ko aikin haji ko ma wace irin tafiya ne. So idan Allah ya sa bai san yadda zai yi ba, mu muna da wanda suka kware a wannan harkar, za mu sa shi akan tsari da yadda zai samu fasfot cikin sauƙi insha Allah.
Masha Allah.
Sannan bayan wannan, bayan ya samu passport, to zai kawo mana shi, ko ya kawo shi a hannu live, ko kuma ya yi scanning ya turo mana shi ta waya. Kuma bayan ya turo, babbar ka'idar da muke da ita a Rauda Travel shine ba za mu yi aiki ba sai an sa mana kuɗi, domin saboda akwai cin amanoni da muka fuskanta a wannan mu'amala. Duk da dai ko mun faɗa hakan akan yi wa wasu, to amma dai kusan 60% sai ka sa mana wani abu. Misali yanzu idan a ce package ana yin sa miliyan 4.5, to sai ka sa mana miliyan 2.5 sannan za mu saurare ka, domin saboda ka samu ingancin aikinka kuma a yi ma aiki mai kyau. To wannan kenan. Abu na biyu, bayan ka zo ka sa wannan kuɗi, mu kuma za mu sa aikin, sanda muna da ɓangarori daban-daban. Na farko akwai wanda za su yi maka rijista cewar ka shigo Rauda Travel. Sannan na biyu akwai wanda ɓangaren account, su kuma za su shigar ma da kuɗinka cewar ka biya. Sannan sai kuma ya tafi visa section, su kuma za su tabbatar ka biya kuɗi domin su yi ma processing na visa.
Visa.
Sannan bayan ka samu visa, sannan kuma masu harkar ticket kuma za a tura musu kuma zuwa wajen masu ticket. Sannan bayan fasfot ya je wajen masu ticket, sun yi ma ticket, sun yi komai, zai dawo still kuma wajen masu rijista again. So kuma masu rijista za su shigar da package.
Su tabbatar cewa komai da an gama.
Wannan Package ɗin da ka zaɓa ka biya, an ɗora maka shi a cikin system. To akwai abin da muke fitarwa na sticker na bayanan package ɗin mutum a rubuce. To shi ma za a sa wa mutum a bayan passport. Daga nan kuma sai shirin tafiya.
Masha Allah.
To wannan shine dai matakai da ake bi.
To na san kana hulɗa da mutane na za a iya cewa daga kamar African countries nan, Ghana, Niger, Kamaru, Chad da waye da sauransu. Ta yaya kuke communicating da su, kuma yaya za ka jinjina musu? Ina son ka yi amfani da wannan damar, fasinjojinka na ƙasashe da ƙetare, ka jinjina musu, musamman yadda suke patronizing ɗinka, ba wai don ba su da waɗanda suke yi a ƙasarsu ba, amma suka zaɓi su baro su taho Najeriya, kuma a Najeriya ma suka zaɓi su zo Rauda Travel and Tours.
wasu ba
Wani irin ya kake ji a cikin ranka?
Wallahi alhamdulillah, duk wannan abun na shi ainihin mu'amala ta da ƙasashen nan duk ta ɓangaren mahaifi ne. Saboda mafi yawanci mahaifinmu mutanen da yake yana da irin almajiransa waɗanda sun yi karatu a wajensa a waɗannan ƙasashe daban-daban. To nasarar da na samu, mafi yawancin waɗannan mutanen da yake da su, su ɗin ne dai kuma suka kama wannan harkokin nawa. Misali kamar a Nijar, kaga Nijar, shi wanda muke mu'amala da shi kamar family ne. Sanda na shiga Nijar zan yi rijista, na same shi na gaya masa cewa abin da yake tafe da ni, na zo domin na faɗaɗa wannan harka da nake yi ta tafiya, tunda mutanen Maraɗi sukan zo 'yan kaɗan ɗinsu ko da yawansu da magaran su biya. To shi wannan da na gaya masa sai ya ce ai ba matsala, sai ya haɗa ni da ɗan shi. Da ya haɗa ni da ɗan shi ya ce wannan ɗana ne, duk abin da za ku yi ku yi. Shi to ɗan nasa bai san harkokin irin wannan tafiye-tafiyen ba. Sai na zauna da shi na nuna masa da sunansa ma, komai da sunansa muke tafiyar da harkokinmu a can. Saboda haka can ma kamar gida ne a wajena. To Da muka yi wannan abun, sanda na je farko kafin na yi, sai na samu wasu. Kasan in za ka yi nasara a abu, dole sai ka fara da waɗanda suka riga ka. So abin da na fara yi, akwai wata Hajiya Baraka, ita tana da kamfani a Nijar kuma ta yi ƙarfi sosai. To amma kuma ba ta da experience da take na aiki. Na farko ma bata ma sanya za a yi biza ba. Bizar Saudiya ita ma kaiwa take yi. To amma duk wani capacity Tana da capacity.
Tana da mutane. Akwai fasinjoji.
Komai Allah ya mata, amma bata san ya za a yi ba. To kawai sai na ce mata, "Hajiya, abin da za mu yi, za mu yi amfani da takardunki, ni zan shigar da su a Saudiya a fara." To wallahi cikin nasara muka fara. To ashe al'amarin na Allah ya sa masa albarka. Wallahi na gaya ma, a shekarar sai da muka yi wajen mutum 4,000.
Da ita?
Da ita.
Alhamdulillah.
Daga Najeriya nan kowa ba wanda bai mora ba. Alhamdulillah, ina alfahari. Ta yi taimako ita ma iya ƙoƙari. Duk abin da ya shafi hukuma ta tsaya da lafiyarta da duk inda ta san abin zai yiwu, kuma abin ya yiwu. Kuma da aka rufe biza a Najeriya a shekaras, sai aka samu matsala, Najeriya ba a iya samun biza. Wallahi can duk har fasfot ɗin Najeriya haka muka ringa ɗiba. Lokacin ba ci gaba, ba zamani bai zo ya yi ci gaban irin wannan ba. Haka fa za ka zuba fasfot a mota, a tashi mutum ya tafi can, a kai embassy, a bugo bizoji, a sa a jaka, a ɗauko su, a biyo dare. Za ka zo ka tara mutane an taru.
Ga riski.
Ana jiran jaka.
Wannan jaka ta zama gwal.
Wallahi ta zama, ka ga mutane, dubunnan mutane ana jiran jaka ta zo daga Nijar.
Nijar.
Haka za a zo a fasa jakan nan, kowa ya ɗebi nasa. To duk irin wannan abubuwan sun zo sun wuce, kamar ba a yi su ba. So wannan bayan mun yi wannan, muna yi, muka yi shekara ɗaya, muka yi ta biyu, sai kuma na kamfani na ya samu rajista shi ma a Jamhuriyar Nijar. To da na fara, alhamdulillah, kuma bayan na fara sai na zama kuma ina ilimantar da su. Sai na buɗe tsarin yadda duk wanda yake buƙatar ya shigo ya zo ya harkar, zan masa rajista. Akwai rajistar da ake ce mata IATA, International Air Transport. To duk ba su gane yadda abubuwan yake ba. Kuma ita ma mataki ce, dole sai da ita za a yi abubuwan. To wannan gaskiya ta dalilin shiganmu, ba zan iya manta ba cewa aƙalla sama da kamfani 30 wanda suka samu nasara.
Alhamdulillah.
Kaga wannan babban alkhairi ne.
Gaskiya ne.
Ba zan manta da wannan ba. Kuma ina gode wa mutanen Nijar da irin haɗin kan da suke bamu har yanzu. Ko wasu ma kansu wani lokaci suna tuna irin yadda abubuwan suka zo. Da in za su je umara, wallahi in ma kace za ka je umara sai an kalle ka.
Saboda kashe kuɗi.
Saboda ƙalubalen da zaka ina ma zaka ta ina zaka fara. To amma alhamdulillah aka samu nasarori, zamani yana canjawa, abubuwa suna ta kyau, kuma har aka zo inda ake ciki yanzu.
Masha Allah.
Ko a yanzu nan da nake gaya ma, muna da alhazai daga Nijar za su kai mutum 2,000 a wannan shekara, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Duk da wannan kwata da adadi a ƙayyadadde da Saudiya ta sa, amma dai in ba mu ce mun zo na ɗaya a Nijar ba, to ba za dai a mu a baya ba, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, masha Allah.
To su kuma Ghana da kuma Benin da ainihin Mali har da Burkina Faso, su kuma a lokacin corona, sanda ake zaune ba a komai, muna zaune, to sai na tunani cewar ya kamata na ɗan buɗa. To daga cikin mutane na wanda na san su, sai na nemi wanda yake da interest, kamar wanda yake da ra'ayin business ɗin amma bai gane ba. Kamar a ce mutumin da yake Burkina, akwai wani Abdulaziz, shi ɗalibi ne na Jami'a Islamiyya a Madina. To mutum ne mai ƙoƙari kuma wanda yake yana da matuƙar himma. To amma bai iya, in ka ba shi fasfar ma bai sanya zai yi da shi ba. Amma kuma mutane sun amince masa, su ɗauki dukiyarsu da amanarsu su ba shi.
Saboda yana da amana.
Yana da amana. To sai na same shi, na zauna da shi, na ce, "Abdulaziz, mu zauna da sunanka, zan buɗe ma Kamfani mai suna Rauda. Duk wani takarda da ake yi zan yi da sunanka. Duk wani kuɗi da ake kashewa zan kashe. To Allah ya taimake ni a lokacin, tunda akwai lokaci sosai, ba abin da ake yi. Na shigar da takarduna na IATA da duk abin da ake buƙata, duk Allah i komai. Takardu suka haɗu, shikenan ya fara aiki. To a inda muke samun training da shi kaɗai a shekara shine mun haɗu da shi a Saudiya. In akwai wani sabon abu, zan ce Abdulaziz zo, sai mu ɗan zauna a yi wannan, a yi wannan, haka dai. To shi gaskiya alhamdulillah mutum ne mai amana, kuma ana ta nasara, ya riƙe abubuwan da gaskiya, kuma duk wani abu da ya kamata kamfani ya yi yana yi.
Alhamdulillah.
Burkina Faso kenan. Shi kuma Benin akwai Yusuf. Shi ma Yusuf Bazabarme ne, ɗan Nijar ne amma mazaunin A Benin.
Mazaunin Mali. Benin.
To shi wannan Yusuf shi ne yake wakiltar Rauda. Shi ma a dai lokacin corona ne masa komai da IATA da dukkanin abin da ya kamata, kuma ya bani haɗin kai saboda mutum ne yana da kasuwancinsa, shi ɗan canji ne. Ya ƙware a harkar transfer. Mu'amala kawai da muke da shi transfer ce. Amma na nuna masa cewa ya ƙara, kuma bai ƙi ba. Har yanzu ba zan manta ba da na nuna masa. To shi kusan ma wasu kuɗaɗen ma da za a yi sai dai in ji ya yi abu. To yanzu haka kamfanin Rauda a Benin shi ne yake kula da shi, kuma yana yin duk abin da ya kamata. Visa prompt da ka bayar za ka samu.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Sannan sai kuma Mali. Shi kuma Mali akwai wannan Kadir, sunan shi Kadir, shi malamin makaranta ne. Bai san travel agency ba. Shi ma haka.
Kai, masha Allah.
Na gaya masa cewa da yake shi aka yi sa'a, shi malamin Ingilishi ne, su can renon France ne. To sai kuma shi ya yi karatun Ingilishi, ya yi karatu a nan Kano. Ya yi jami'ar Bayero, ya iya Hausa, kuma ga French, ga kuma Ga Turanci.
Ga Turanci. Kai.
So ya iya sosai, kuma mutumin kirki ne, mai addini ne, kuma mai amana. To da na ga yadda yake abubuwansa, sai na gaya masa cewa sai kullum sai ya kira ni, sai ya ce da Allah ga wasu mutane za su je a Saudiya, ya za a yi? Sai in ce masa ga yadda za a yi. A lokacin akwai wata mata a can ita Mali, mun haɗu da ita a harkar haji, sai in siya je ya kai mata. In ya je ya kai mata, in tai masa ta bashi. Sai na ce masa to tun da wannan abin haka ne, shi ma dai nema komai na takarda da sunansa da duka abin da ya kamata, standard abubuwa.
Masha Allah.
Komai yana da shi a nan da ofis ɗinsa da komai. Kuma yana koyarwarsa, sannan kuma yana kulan min da abubuwan da ya shafi Mali. Don haka ni a Mali nan ma gida ne.
Masha Allah. Masha Allah.
Sai kuma wannan a Benin. Ba Benin ba, Togo. Togo shi ma akwai wanda yake kula min da shi, shi kuma sunansa Ibrahim. Shi ma wannan Bazabarme ne. Shi ma mun haɗu da shi ta ɓangaren Nijar, mazauna can suna harkokinsu. Shi ma dai Allah ya taimake ni, duka abin da ya kamata na rajista na bi ta ɓangarensa, da shi ne jagora har yanzu. Duk abubuwan nan ya yi su, kuma su ma sun tabbata, alhamdulillah.
Masha Allah.
So kuma yanzu muna so mu shiga Kamaru a wannan shekara.
To, alhamdulillah, Allah ya tabbatar da alkhairi. Malam Umar, Rauda ta zama international.
Insha Allah. Haka.
Tunda duk abin da za a ce an shiga wata ƙasa an gwada yin aiki da ya haura shekara ɗaya ma.
Gaskiya ne.
Kuma an yi successful, babu wani ƙalubale da ya biyo a hukumance.
Alhamdulillah.
Kaga abu ne da za a iya cewa kamar nasara ta samu, kuma akwai bin ka'ida a cikin al'amuran.
Haka ne, alhamdulillah.
Babban abin da yake bawa masu kasuwanci wahala shine management.
Gaskiya ne.
A nan da kake a yanzu haka, zan iya cewa a Najeriya, ofis ɗinka na nan Kano, za mu iya so mu ji akalla kana da ma'aikata kamar kimanin nawa, tun daga masu yin biza, ticket kamar yadda ka faɗa, masu rijista, masu kaza. Akalla kana da ma'aikata nawa?
Alhamdulillah, a nan Kano, tun da nan ne babban branch, muna da kimanin ma'aikata mutum kusan 40.
Masha Allah.
Daban-daban, daga airport Da kuma nan cikin ofis da kuma waɗanda suke wakilai na ne da suke gudanar mun da aiki a ɓangaren masu jiragai, wanda su permanently suna yin wannan ayyukansu na harkar ticket. Kamar misali, ni yanda nake managing ɗin abubuwa, kamar Saudi Arabian Airline misali, for example, ina da wakilci a wajen wanda yake yaro na ne, kuma shi yake duk abin da ya shafi harkar Saudi Arabia, shi ne yake kula da wannan ɓangaren. Sannan haka halalika Egypt Airline, sannan haka ɓangaren Ethiopia, sai kuma Max Air shi ma da muke mu'amala da su a harkar umara, da yake su seasonal flight ne. Su kasan idan lokaci ya zo kamar Ramadan ko aikin haji, lokacin da namba ta ƙaru ta yawan adadin Tafiye-tafiye da maniyyatan, to in ba Max Air ba, gaskiya buƙata ba za ta biya ba yadda ake so, saboda ɗimbin nambar mutanen.
tafiye-tafiye.
Wayannan jiragen da suke zuwa su ɗau mutum 30, 70, 40 ba za su wadatar maka ba. Dole sai ka samu kamar mutane irin su Max Air da Saudi Arabia wanda za su ɗauki capacity mai yawa. To alhamdulillah, kowanne akwai wakilci. Sannan kuma tsarin da muke bi muke samun nasarori a tafiya shine a juriya. Akwai abubuwa da zaka gani da kake tare da wayanda kake tare da su ma, su ba su sanya abubuwa suke ba. Sun ga abubuwa kawai ana yi kullum, abin da suke so su dai yanzu yanzu.
Ko a ba su kuɗi kawai.
Kawai yanzu yanzu su ka sallame su, ko ma ba ka sallame su ba, su suna so su ga komai yana tafiya a yanzu. Su ba sa tunanin da cewa sai an yi juriya. Wannan juriya, kullum abin da nake gaya musu cewa wani in ka ce masa zauna a nan misali Saudi Arabia, ko kuma ka je ofis ɗin da ake yin wani abu haka, ko sai ko yellow card ɗin nan, wani in ya je minti 1 sai ya fara kiran ka, shi fa wallahi ni har yanzu Sun banna a zaune, sai ya tafiyarsa.
Har yanzu Sun banna a zaune.
To wallahi ba zan manta ba, akwai lokacin da sai da muka yi kwana 3 muna jira, ko gidajenmu ba mu je ba akan wata tafiya aikin haji. Ga gidanmu ɗin kana kallo, kana Kano ga ka, amma saboda pressure. A baya yanzu wallahi mutum da yadda ya minti 1 ya ce ni fa na zo gurin ba kowa. Da ce to me yasa ba za ka jira ba? Wallahi sai ka ga mutum ba za su iya ba. To kuma zamanin za ka kalla, su ma sai ka ɗan yi musu uzuri. Amma dai a nan gaɓar dole mutum da zai yi abu ya kamata ya ringa jurewa.
Gaskiya ne.
Sai an yi haƙuri. So wannan rashin haƙurin shi yake rusa komai. Sai ka ga mutum wai yanzu yanzu, wani fa in ya baka abu, kafin ya fita ya fara kiran ka a waya, wai an gama. Yana fita waje zai ce wai ya ake ciki.
Masha Allah. To Malam Umar, ta ya kake samun kamar chance ɗin tattaunawa da waɗannan manajoji naka na ƙasashe da kuma waɗanda suke nan da agent agent da kuke aiki da su da wasu abubuwa makamantan haka? Sannan ta ya kake ɗan ware wani lokaci da zaka kula da iyali da wasu abubuwa makamantan haka?
Gaskiya akwai aiki gagarumi. Don managing ɗin wannan abubuwan sai ka ga baka da lokacin kanka. Amma dai alhamdulillahi, mafi yawanci akwai group da muke amfani da shi na WhatsApp. Kusan kullum sai mun tattauna akan aiki. Da ku wanda suke ƙasashen wajen da wanda suke gida. Kullum gari ya waye, matakin farko da sassafe, me ya kamata mu yi, me za mu yi a yau, ya za mu yi kaza. To in muka gama wannan, sai kuma mutum ya ɗan huta kaɗan. To amma har dare, anytime za ka iya samun kira cewa ya za a solving wani abu, wanda kuma in ba a same ka ba, wataƙila mutane da yawa za su iya samun matsala. Amma sakamakon harkokin sadarwar nan na zamani da kuma tsare-tsare da muke yi, alhamdulillah, ma'aikatanmu suna iya bakin ƙoƙarinsu, suna solving matsaloli da yawa. Amma wasu matsalolin gaskiya sai ka ga cewa dole ɗin dai, ko ka ƙi ko ka so, sai ka yi hoɓɓasa ka ɗan ba da gudunmawa domin matsalar ta warware.
Masha Allah.
To
Ka yi ma'aikata da yawa, wasu suna tare da kai har yanzu, wasu kuma An kusan kai gaci, wani kuma Allah ya cire rabon, yake ganin kamar shi har yanzu bukatarsa bata Kawai gara ya ja Wasu kuma suka ƙara samun damar shigowa, yanzu suke sharɓar roman demokuraɗiyya.
Bata biya ba, gaskiya ne. Gara ya ja jikinsa. Haka.
A cikin ma'aikatan da suka daɗe tare da kai zuwa yanzu, muna son ka ɗauki mutum ɗaya. Duba da irin juriya da ƙoƙari da ya yi wurin kafuwar wannan kamfanin da kuma jajircewa da haƙuri da kaɗan da yake samu, bai taɓa kallon hulɗoɗin kamfani ba da waye da sauransu, tunda ka san akwai ma'aikatan da zaka ga yanzu sun ji an ce ka faɗi cewa aƙalla kana iya tashin fasinjoji 5,000, wani kawai sai lissafa miliyan 4.5 sau 5,000, kawai sai tunanin duka kuɗin nan a aljihunka ka saka.
Haka.
Shi kuma maybe ɗan salarinsa ya fi 30,000 ko 50 ko 100 ba da sauransu.
Gaskiya ne.
Shin wa za ka iya kamar yabawa? Ba don komai ba, don ya girman kai ba ko don ya ji ya fi sauran ba, sai don na ƙasan su ƙara yin amana, saboda su tuna cewa wannan bawan Allah da suke gani mutum ne da a cikin ranka yana da wani mataki, ko da a dalilin ka bai arziki ba, Allah ne mai azurtawa.
Gaskiya ne.
Amma tabbas ka san cewa ya yi ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Kuma kana yaba da amanarsa. Kana da wani mutum ɗaya haka misali?
Akwai shi. Akwai shi gaskiya, alhamdulillah, ya riƙe mana amana.
Na'am.
Kuma tun da muka haɗu da shi har zuwa yanzu, gaskiya ba mu abin da za mu yi masa sai dai mu gode masa kuma mu yaba masa da irin gudunmawar da ya bani.
Na'am.
Personally ma, ba ma a business ba. A personal harkokina ma ya taimaka mun matuƙa da gaske.
Masha Allah.
Abokin shawarata ne kuma abokina ne, kuma ni na jawo shi wannan mu'amalar kuma na sa shi a ciki, kuma gaskiya yana bani gudunmawa. Alhamdulillah, ina gode masa, Malam Barhama.
Na'am.
Don gaskiya duk a waɗanda ake tattare da su, da wanda aka zauna a da, da wanda suka tafi, da wanda ake tare da su, har yanzu ban samu wanda ya kama da irin yadda ya ɗau abin. Kai in ka cire ni akan business to sai dai shi. Domin yana jin abin a ransa a kowane irin mataki.
Na'am.
To kaga wannan babban abin yabawa ne. Kuma irin wannan kasan shi kansa, an ce idan Allah ya nufi mutum da alkhairi sai ya haɗa shi da mutanen kirki.
Na'am.
Idan ya manta, tunda ɗan adam ne, ko ya kasa, sai su tuna masa. Idan kuma aka samu wani naƙasu sai ya ƙoƙari su gyara. Wannan baiwa ce ta Allah da in ya nufi alkhairi da bawa. Wani lokacin sai kaga kuma Allah ya haɗa ka da wanda ba na gari ba. So kaga wannan wa iyazu billahi ba ma fata.
Gaskiya.
Amma dai su dai daga cikinsu yana daga cikin wanda suna da yawa, duk suna iya bakin ƙoƙarinsu. Amma kamar sa ko kuma wanda ya kama da shi ba har yanzu babu.
Zan faɗa ma wani abu da maybe na san baka sani ba. Farkon zuwa na kamfanin nan, 2000 na tunanin 15.
Haka.
Na zo an taɓa bani aikin printing, ina jin abin da na fara zuwa lokacin ina yawo office office. Abin da nake yi, ina da jaka, ina karatu a Kano Poly. Ina bi, na zaɓi bin traveling agency a lokacin saboda su ne suka ɗan fi yawa a nan area cikin birnin Kano haka misali. A ƙasa nake takawa.
Allah sarki. Kana tattakawa.
Bi office office. Na shiga zan yi sallama, zan ce sunana wane wane, printing nake, ina kaza ina kaza.
Allah sarki.
Wata rana ina zuwa sai na tadda Barhama a zaune a cikin gurin nan. Na ji daɗi gaskiya da sunansa ya fito. Shi yasa zan baka wannan labarin da kuma ma waɗanda suke Rauda wanda ba su sani ba.
Haka.
Sai ce ina yin receipt, sai na ce eh, sai ya ce to guda nawa zan yi? Guda 10. Ban san ka ba gaskiya, ban san kowa a lokacin ba. Sai na ce masa ina jin kamar 25,000 ne ko nawa ne a lokacin. Sai ya ce okay, to a je a yo kamar guda 50. Sai ya ɗauki kuɗi, aka ɗauki kuɗi aka bani wajen 100,000. Ina tafiya da takarda da kuɗi sai na yi accident.
Haka. Allahu akbar.
Da na yi accident a hanya sai ya zama na sai da na yi sati a asibiti, ni dai ban san inda nake.
Baka san inda kanka yake ba.
Ina farkawa, dama ni da wani abokina muka zo sai layi, sai nake ce masa ina farkawa abin da Allah ya tunatar da ni, sai na ce receipt ɗin kamfanin nan ba su san mu ba, ba su da lambar wayan mu.
Allah sarki.
Duk yadda aka yi suna nan suna tunanin mun cuce su mun gudu saboda mun yi alkawarin jibi za mu kau.
Suna ta nema. Allah sarki. Eh, kuma gashi.
Sai na ce dan Allah dan annabi ka je ka kamfanin nan ka sanar da su ga situation da nake ciki.
Allah sarki.
Sai ya zo ya samu Barhama ya masa magana, Barhama ya ɗauko ƙafa a babur ɗinsa ya zo har asibiti inda nake.
Allah sarki.
Ya duba ni kuma bai yi zuciya ba, ban san ya kusancin ku yake ba. Bai nuna min cewa yana da na gaba da zai iya zama matsala in ba ka aikin nan ba. Ya ce fatan mu Allah ya baka lafiya. Ba na manta da wannan abun har yanzu.
Allah sarki. Allahu akbar.
Na zo na warke, na sa shi abokina ya buga wannan rasit ɗin. Daga ranar ba a ƙara ba wani aikin printing ba a kamfanin Rauda har sai da na zo ya zama na cewa na ɗan fara fita daga cikin harkar.
Gaskiya ne. Allah sarki.
Ya haɗa ni da mutane da dama irin su Dr. Sani Yakasai, wanda har gobe muna mu'amala, ko jiya bani aiki na wajen dubu ɗari biyar.
Da su Multazam.
Su Multazam ciyaman, kaga har gobe muna mu'amala, ciyaman mai gidana ne, muna rayuwa tare da sauransu.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Wanda duk a dalilinsa wallahi ba zan iya misalta arzikin da na samu dalilin Barhama.
Masha Allah. Wannan.
Kuma muna mu'amala har yanzu da kai baka ma sani ba.
Kuma akwai abin da kake mantawa.
Na'am.
Akwai wani signboard da ka taɓa yi mana.
Na'am.
Har yanzu shine a Nijar.
Ta, alhamdulillah.
Wallahi kullum na je ina ganin sa a Nijar, wanda ka yi shi ina ji ko bayan corona ne, wanda aka sa shi a babban mota.
Ƙwarai da gaske. Alhamdulillah.
To kaga wannan shi ma ya kawo mana talla matuƙa.
Alhamdulillah. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, a ni interview din da na zo na yau biyan bashi dai, saboda wannan kamfanin ni kaina yana ɗaya daga cikin kamfanin da ba zan manta da shi ba, wanda a dalilin mu'amala da muka yi ta aiki da aka riƙa bani na printing, Allah ya rufa min asiri. Da haka na ƙarasa karatuna na HND, na diploma, na gama. Ina zuwa kusan ba a yin wata ba a kira ni an bani aikin da zan dan samu ribar 30,000 50,000 ba. In ko aka ce aikin hajji ya zo, ni ma da ni ake aikin, tunda kwana muke a ofis da ni da yarana a kan ID card ƙwaya ɗaya na fasinja, za mu tabbatar da cewa wannan ID card din ya zama an yi shi da kyau ba tare da an samu matsala ba. Kusan a wannan lokacin na koyi abubuwa da dama da suka shafi, har sai da ta kai ta kawo kowane traveling agency yana zaɓar ya bani aiki saboda na san abin.
Masha Allah.
Ba zan bashi matsala ba da sauransu.
Gaskiya ne. Saboda ka fara shi da asali.
Eh, ƙwarai da gaske. So wannan abin ya mun daɗi sosai.
Alhamdulillah.
Kuma abin da zan rufe da shi shine dole duk a rayuwa, duk matakin da mutum ya kai, yana da kamar wasu mutane wanda da ba su shiga rayuwarsa ba, da ba zai kai wani mataki ba.
Gaskiya ne wannan.
Idan muka cire mahaifinka da ya ilmantar da kai ya kuma ɗora ka a doron gaskiya da amana, a cikin wannan business ɗin da kuma hulɗa ta rayuwa, kana da wasu mutane wanda kusan lokacin da ka fara ba lallai kana da jari ba.
Haka.
Duk lokacin da kake neman ko wani kuɗi ko wani alfarma ko wani abu makamancin haka, in dai ka neme su, babu shamaki, buƙata tana biya.
Gaskiya ne.
Da kuma wasu mutane wanda maybe ko lokacin da kake karatu ko sanda irin ka tsinci kanka a wani yanayi wanda da ba dan silarsa ba ya dan taɓuka ba, da maybe baka san me Allah zai yi ba.
Da sai Gaskiya ne.
Da akwai wani malami da yake cewa ko da yaushe ka manta da mutum uku.
Haka ne.
Wanda kake cikin damuwa ya sani ya ƙi taimakonka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da wanda kake cikin damuwa ya zare ka daga damuwar. Da wanda kuma yana da kuɗin da zai magance damuwar yana kuma kallon ka, ya kuma shi bai yi ba, shi bai ce ma ƙala ba.
Yana kallo. Yayi biris.
Za ka iya ba mu kamar mutum uku daga ciki da kuma irin abubuwan da suka yi mana alkhairi?
Sosai ma kuwa. Sosai kuwa.
Na'am.
Ba zan manta ba, a lokacin da nake baka labari a baya, sanda abubuwa suka caɓalɓale, so akwai wani yaya ne a wajenmu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wallahi muka ɗunguma, na je na same shi, na gaya masa ga halin da ake ciki. Ya ɗauki kuɗi a lokacin naira 200,000 ta wannan lokacin ya ba mu. Daga mu sai shi sai Allah. Wannan abun har yanzu ba zan manta ba, saboda ya yi min tasiri, ya taimake ni sosai akan wannan abun da ya yi a lokacin ina cikin buƙata. So haka zalika akwai kuma yayana wanda nake bin shi, Allah ya mishi rasuwa.
Allahu akbar.
To shi ma ya taimaka min matuƙa a cikin ma'amalolina, wanda ba don shi ba da abubuwa da yawa ba za su yiwu ba. Ya bani gudunmawa a kowane irin ɓangare, kuma ya nuna min abubuwa da yawa na rayuwa da ma'amala, especially ɓangaren mu'amala. Sannan kuma ya taimaka min da jikinsa da lafiyarsa da kuɗinsa.
Alhamdulillah.
Ba zan taɓa mancewa da irin abubuwan da yi min ba, wanda ba za ma su faɗi ba, kuma waɗanda suka san ni sun san haka. Akwai abubuwa da yawa wanda har yanzu muna tafiyar da su ne a cikin irin shawarwarinsa.
Duk wanda ya san ni, ya san yadda aka yi gwagwarmaya, ya san abubuwan, kuma ya san abin da yake tafiya a yanzu. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ji kanshi da rahama.
Masa rahama. Allah ya masa rahama.
Amin, amin.
Na'am.
Sai kuma a mutane waɗanda suka yi tasiri wanda an samu nasara a wajensu, shine akwai Muhammad Isa a Saudi Arabia.
Na'am.
To wannan bawan Allah ya taimaka mana ƙwarai a harkar visa. Ba mu san komai a harkar nan ba, da haɗuwanmu da shi abubuwa da yawa ya nuna mana. Kuma har yanzu muna amfana da su, kuma kowa ya san irin gudunmawar da ya ba mu.
Masha Allah.
Wannan inda a ɓangaren visa ne. Sannan kuma ba zan manta da Alhaji Hamisu Mai Hamsel ba, da irin jajircewa da haɗuwata da shi da nasarorin da na samu a zuwa yanzu.
Masha Allah.
Ya taimaka min duk abin da na je da shi baya musawa. Haka zai yi shi kuma daidai gwargwado iya bakin ƙoƙarinsa zai yi.
Masha Allah.
Sai kuma abokina kuma Mas'ud Multazam.
Alhamdulillah.
Duka matsalolin da zan shiga a rayuwa ya taimaka min ƙwarai. Akwai lokacin da na samu wata matsala, wallahi matsalan nan ba ƙaramin matsala ba ce, amma bawan Allah nan baya bacci har sai da ya ga an fita daga matsalan nan, ya rabu kwata-kwata ma tarewa yi, sai da abin ya wuce.
Allahu akbar.
So saboda haka wa'annan bayan Allah sun taimaka mu. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin, amin.
Masha Allah.
Chairman, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Masha Allah. To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Malam Umar. Muna son kai wa masu kallon mu sallama, amma kuma baka faɗa musu yadda za su iya tuntuɓar kamfanin Rauda Travel and Tours. Misali maybe ko address ko wani lambar waya ko wani abu makamancin haka, yadda ana so a tuntuɓi wannan kamfani mai albarka, ta wani hanya za su bi?
Akwai hanyoyi daban-daban, musamman na harkar waya. A cikin shafukanmu na sada zumunta akwai lambobinmu duka da ma'aikatanmu. Sannan kuma ofis ɗinmu yana nan a Kano, nan kusa da airport, hanyar Baban Gwari, duk kusa da INEC office. Daga nan zuwa INEC ba nisa. Sannan kuma a Abuja muna DMK Plaza. To amma yanzu mun canja, mun sake relocation, amma kusa da wajen ne, kamar opposite ne. Mun koma Sharif Plaza. Kuma alhamdulillah, Sharif Plaza yanda Kano ya zama mallakanmu, shi ma Abuja permanent mun saye shi, mallakanmu ne.
Alhamdulillah.
Muna godiya ga Allah da ni'imomin da ya mana.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi da sauran mutane da suka ba mu gudunmawa.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah. To ban san ko za ka iya
Sannan kuma a jamhuriyar Nijar, shi ma a nan wannan Anikwara, wani layi ne shi ma straight. To akan Anikwara akwai pharmacy, wani chemist babba a Nijar, kowa ya san shi, Anikwara Pharmacy. Duk wanda yake mai ya san wannan gurin. Shi ma nan muna nan, office ɗin yana nan a nan gurin. Shi ma permanent, shi ma mallakar shi ainihin abokin hulɗata shi Abdulmajid. Mallakarsa ne, ba haya ake ba. Shi ma muna yi wa Allah godiya da wannan ni'ima da ya mana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wanne ne kamar shafukan ku na sada zumunta wanda kamar za a iya tattaunawa da wannan kamfani?
Akwai wanda muka fi amfani da shi na Facebook da kuma TikTok. Akwai abubuwan mu duk kusan abin da muka yi na update da irin abubuwan da muke yi, ɗan abin da ya sawwaka muna ɗan sawa a kai domin masu bibiyan mu da wanda suke buƙatar hulɗa da mu su shiga su yi mu'amala da mu akan wannan tsare-tsaren. So akwai tsare-tsaren mu da program da dama da muke da su, especially harkar tafiya a group. Muna ƙara ba mutane haƙuri, su yi haƙuri su bi wannan layin. Shine layi a wannan zamanin da ya fi komai inganci.
Masha Allah.
Duk wanda ya bi group yana samun nasara. Kai da kai mara aiki shiru zaka ji shi, ko waya ba za ka ji ba. Me yasa ba ka ji waya ba? Su waɗanda za su tare shi sun shirya. Amma abin da yake ba mu wahala, wanda yake jawo mana asara, shine mutanen da suke yanka tiket barkatai. Mutum kawai don ra'ayinsa sai ya je ya sai tiket, Ethiopia ne, Egypt ne, ya duba rana yadda ya ga dama, irin abin da ake a da. Kawai ya yanka, sai ya kira ka a waya ya ce kawai visa yake so.
So kuma su Saudiya suna rage wa mutum daraja ta aiki idan baya tsara aikinsa akan group. Duk sanda sai ka ga biza ma ba za ka samu ba. Da yawa mutane sai su ce ba sa samun biza, sun ɗora ba a yi. To amma suna mancewa da cewa su fa ne ba sa cika ka'ida. Su Saudiya ka san suna da ka'ida. Idan ka bi ka'idar su, to su ma za su baka. Idan baka bi ka'ida ba, sai kai ta nema ba za ka samu ba. To da yawa mutane za ka ji suna cewa wai mafi yawancin an fi samun biza a Rauda da Hamsel. To kuma ba su san cewa da Rauda da Hamsel mafi yawanci suna shirya group manya-manya a jiragai a tafi. To wannan yana ƙara mana mutunci a idanun su Saudiya, kuma yana ƙara daraja a wajen su alhazan, ba za su sha wahala ba. In wani bai iya ba, wani zai taimaki ɗan uwansa.
Gaskiya ne, tunda tare aka tafi.
Tare aka tafi. To wannan yana taimakawa mutuƙa.
Ka yi maganar Saudiya, na manta ban maka tambaya akan Saudiya ba. Misali, akwai mutane da yawa da ka yi hulɗoɗi da su 'yan Saudiya.
Haka.
A matsayinka na wanda baka ɗaukan lokaci mai tsayi kake yawan zuwa.
Haka.
Wa za ka iya tunawa wanda kusan shi ma ɓangaren Saudiya, duk da ka faɗi mutum ɗaya a wanda ya taimaka ma ɓangaren visa?
Haka.
Su kake iya tunawa ko wasu kamfanonuwa wanda su ma suka baka gudunmuwa ka'in da na'in amma mazauna Saudiya ne?
Daga ciki daga baya-bayan nan wanda muka haɗu da shi, haɗuwanmu kuma ta ƙara mana ƙarfi a harkarmu, shine Sheikh Hussein Alhijazi. Domin wannan bawan Allah mun haɗu da shi a ƙarshe, ba wai mun daɗe tare da shi ba. Amma nasarorin da muka samu da haɗuwarmu da shi ba su da iyaka. Kuma dukan haɗuwarmu da shi, shi ma ta hanyar shi ainihin wannan dai Muhammad Isa da na gaya ma, shi ne sila. Kuma alhamdulillah, ta dalilinsa aƙalla a yanzu muna da biza wadda shi wannan bawan Allah ya samu mana ta kai kimanin biza 5,000.
Masha Allah.
Tana nan, wasu sun je sun dawo, wasu kuma suna nan suna jira su tafi.
Masha Allah.
To kaga wannan kamfani ya taimaka mana musamman a lokacin da abu yake da wahala. Sai wane da wane. To amma da zagircewarsa da kuma jin daɗin group ɗin da muke yi, shi ma in ya faɗa ana yadda. Ka san in kai ma baka ba da haɗin kai ba, shi wanda yake so ya taimake ka, to ta ina zai kama?
Gaskiya ne.
To shi kansa ya ji daɗi da haɗuwanmu da yanda ya gaya mana yanda za mu yi, muke bin sa sahu da ƙafa. Shi ma ana ta samun nasarori.
To, alhamdulillah.
Sai kuma akwai kamfanin Ma'amura. So kuma kamfanin Ma'amura kamfani ne wanda ya taimaki Najeriya, ba ma ni kai ba, ni kaina ba. Shi wannan wani irin kamfani ne wanda Allah ya musu baiwa da fahimtar ɗan Najeriya. In dai an ce wannan ɗan Najeriya ne ko kuma ɗan Afirka ma in particular, to in dai kai wani layi ba nasu ba, sai ka yi da na sani. Saboda tsabar karantar, kamar wata makaranta ma suka yi.
Sun fahimci yadda za su tafiyar da.
Wallahi duka macalanmu da duk abin da za mu yi, wallahi suna haɗewa. Kuma zai yi wahala wani ikira ka akan in kai aiki da su.
Masha Allah.
Suna nan a airport. Har jiragen Najeriya ma kamar sun san wanne aka fi hawa. Wallahi mutanen nan sun yi bincike sosai fiye da yadda kake tunani fa.
Sun yi bincike dai sosai akan 'yan Najeriya. Masha
Ko mu da muke aikin, wallahi ba mu fi su ƙwarewa da sanin abu ba, sai dai su gaya maka. Za su gaya ma jirgi ko runhu ka ruko jirgi kaza da kaza da kaza, sai ka samu ɗan Najeriya a ciki. Mu ba mu ma sani ba, kuma su suna nan suna jiransa. Ko ƙwaya ɗaya ne ya sauko, za su karɓe shi, za kuma su sa shi a mota har sai ya je destination ɗinsa inda ya kamata, hotel ɗinsa.
Masha Allah.
Gaskiya wannan kamfanin Ma'amura kamfani ne mai albarka, kuma ya taimaki Najeriya da 'yan Najeriya.
Masha Allah.
Shi ma muna gode masa.
Masha Allah.
A hanyoyin sadarwa da muke amfani da su, in ka shiga za ka yi bincike, shine za ka rubuta Rauda Travel and Tours Limited.
Masha Allah.
Za ka same mu a sauran duka kafafen sada zumunta, har YouTube ma muna nan. Kuma muna ɗora update na duka halin da abubuwa suke tafiya a halin yanzu.
Masha Masha Allah.
Alhamdulillah.
To ka akan ganka a lokuta da dama a saminoni da abubuwa makamancin haka da waye da sauransu. A me yasa ka zaɓi zuwa irin wannan saminoni? Wasu na ganin kamar kashe kuɗi ne kawai tunda ka san komai, haka wasu ke ɗauka.
Ai mutane Da sun san irin ɗimbin alherin da muke samu in aka shiga irin harkokin saminonin nan, saboda abu ne za ka samu sabon abu.
Ya, amma mutane suna ganin akwai kashe kuɗi, ticket, waye, kuɗin registration da waye da sauransu.
A'a, ai Amfanin da zai wa al'umma, mu muna kallon alfanunsa ga society mu. Saboda yin wannan muna ƙara samun wasu experience da wasu ƙasashe suke yi, wanda mu kuma sai mu ɗauko mu ma mu zo mu yi amfani da shi domin mu samu nasara. Wanda in baka je ba, ba za ka samu wannan ilimin ba. To ilimi ne wanda ya kamata, ba ma ni ba, duk wanda yake shirya tafiya, ina ba da shawara in dai an ce ga wata seminar wadda kusan a Saudiya suna da seminar guda biyu gagaruma a kowace shekara. Na farko, duk January suna shirya aikin haji, plan na aikin haji na shekara da kuma irin ƙalubalen da aka fuskanta da kuma ina aka je, ina kuma za a. So wannan abin mutuƙar abu yana da matuƙar muhimmanci, kuma yana taimakawa kowa da irin baiwar da Allah ya yi masa. Zai zo daga ƙasarsa, wani daga, za ka ga wani ma daga Sierra Leone ya zo kuma da irin baiwar da Allah ya masa. Ba ƙasar duniya wanda ba su zo wannan irin wannan abun ba. To shi suna yin sa a cikin January duk shekara. Sai kuma sun zaɓi watan February, ba February ba, sorry, watan April na kowace shekara, shi kuma ana yin gagarumin taro na umara. Kaga wancan na haji ne, wannan na umara ne. Sannan alfanun shi na umara, akwai wani alfanu da yake da shi. Akwai wasu kuɗi da ake biya, wani stamp duties da ake biya na rijista, wanda kowanne ɗaya in za ka biya ya kai kimanin miliyan 1.5 haka na naira, wanda dole in za ka yi rijistar umara sai ka biya a Ministry of Hajj ta Saudiya. Wannan kamar service charge ne, ko kuma in ce registration fee. To in dai ka je taron nan, free ne.
Ba za ka biya ba.
Ba za ka biya ba. To kaga mutane ba su sani ba, sai su ga kamar kashe kuɗi ne. To idan a ce kana da kamfani biyu ko kamfani uku, kai ka je kai musu, ka shigar da su, kaga ka samu wani alkhairi.
Sauƙin wannan Ƙwarai da gaske. Kuma kamfani ya ƙara value.
Kaga sun taimaka ma. Kuma sannan ana ba da prompt ko kuma instant a ainihin registration, ma'ana za ka fara aikinka da wuri, maimakon in baka je ba, mai yiwuwa sai kaga wasu sun yi visa amma nisa, sannan kai naka iyo. Amma zuwan wannan irin wannan seminars ɗin da wannan taron da suke, especially in umara ka fi ƙwarewa, Madina ake yansa. Idan kuma aikin hajji ne ka fi experience, a Jidda ake yinsa. To wannan seminoni suna da matuƙar amfani ga wanda yake cikin wannan business ɗin. Kai ka je wajen ma kaɗai za ka samu ƙarin fahimta, za ka gane cewa aikin da kake yi ya kamata ka tashi, domin za ka ga wanda a wannan harkar da muke yi akwai waɗanda suna da jiragen sama, travel agency ne amma jiragen sama ma nashi ne.
Nasara ce.
To kaga za ka ƙara ilimi, kai ma kana sa rai ka kai wannan irin wannan level ɗin.
Gaskiya ne.
To kaga muna fata
Eh, wata rana a ce muna da Rauda.
Muna da Rauda ko mu ce Fly Rauda du.
Air. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Muna nema a wajen Allah. Allah ya mana haka.
Allah ya tabbatar da alkhairi. So me ya ja hankalinka kuma kake yawan son ƙulla collaboration da wasu kamfanonuwa haka na duniya? Ka san zuwa seminar daban, sannan kuma idea ta yadda zaka ƙulla collaboration, a zauna a tattauna hanyoyin da za a ƙara ɗaga daraja da kuma martaba na
Shi ka san mafi yawancin nasara, duk mutum a duniya wanda kaga ya samu nasara yana da wanda yake koyi da su. Idan ba ka da abin da kake da focus a kai, za ka yi ta balanda ne. Amma misali in ka zauna kana haɗa gwiwa da mutanen da suka yi nasara, to kai ma za ka samu nasara. Amma idan ka raina su, ka ga cewa kai kamar kama kai inda kake tunani, to ba za ka samu faɗaɗawa ba. Akwai mutanen da kana ganin su, wasu kana gani ma ko ka fi su ma gane wani abu, amma su kuma akwai abin da fa suka gane kai baka gane shi ba. So collaboration da shi sai ka cafki wani abu. Kana gani na ce ma akwai malami ne na makaranta wanda yake Mali a baya da muka yi hira, amma akwai wasu abubuwa da yake da su.
Gaskiya ne, ya sa ka iya haɗa yanzu ya zama kamar shine wakilin ƙasa guda.
Da sa kaga Sosai ma kuwa. To don haka irin wannan abubuwan haɗuwa ita ce take duk sanda aka farraka aka rabu.
To ba za a samu nasara ba.
Gaskiya ne.
Amma in ka haɗu da wasu sai ka tashi.
Gaskiya ne.
Wannan shi wani abu ne na formula. Ina ba mutane shawara za su iya bin wannan formula kuma in Allah yadda za su yi nasara.
To alhamdulillah, a matsayinka na ɗan kasuwa kuma wanda Allah ya taimaka ka san rayuwa, ka yi mu'amala da mutane da dama, wani irin shawara za ka ba wa al'umma baki ɗaya, musamman matasa da masu irin business ɗinka generally?
Haka.
Entirely, menene kamar word of wisdom ɗinka da kake so ka ba wa al'umma, kamar legacy, wani shawara na duk mutumin da yake ƙoƙarin juya ƙwandala ta zama ₦5, wasu matakai da ya kamata ya kiyaye, wanda in Allah ya yarda kana sa rai in dai da rabo zai iya samun nasara saboda wannan kiyaye?
To a gaskiya, a yadda na ga yanayin society mu na nan, ka san kowane guri da ɓangaren yadda yake. Mu a nan, magana ta Allah, in dai kana neman nasara, to ka taƙaita yin abu bashi. Ka yi ƙoƙari duk abin da za ka yi ka sauƙaƙa wa al'umma, amma a biya ka. Duk sauƙin da za ka nema wa mutane, ka nema musu su biya ka. Sannan waɗanda kuma suke ƙoƙarin suna business ɗin nan na travel agency, to business ɗin shi su san cewa ba wai business ne kaɗai a cikinsa don samun kuɗi ba, harka ce ta ibada kuma ta hannu ɗaya. Mutane wasu sai ka yi haƙuri da su, domin zuwa za a yi gurin ibada, ba wai zuwa za a yi kawai don wasu ko business ko wani abu ba. Dole kana buƙatar ka ɗauka kai zuciyarka nesa, domin wani ya gaya ma wani abun ma gani za ka yi kamar ko ya raina ma hankali ko wani abu. To dole sai ka yi juriya, musamman wanda suke wannan huɗar tamu. Wallahi akwai mutumin da ban ɗaki zai shiga, kana nan Saudiya, zai kira ka ya ce wai ya ɗan kunna famfo ya ga fa ruwan zafi ne kawai yake zuba. To kaga kai kana nan Najeriya fa. To don Allah wannan wace irin amsa za ka ba shi? To kaga duk in baka kai zuciyarka nesa ba, to da haka za ka rarrashe shi, sai ka ce yayi kaza, yayi kaza, shikenan fa, yi na yi ce bari na bari ta wuce.
Gaskiya ba zai yi ba.
To don haka wanda suke huɗar dole sai sun yi haƙuri da irin wannan ɗabi'u na mutane, kuma sannan da jajircewa da kuma rashin su daina cin amanarsu, domin duk wanda ka karɓi abinsa ka ci kuɗinsa, to ba fa zai dawo ba, ka kora arzikinka, ba zai sake dawowa ba. Kuma zai gaya wa wani ya ce wane macuci ne, kar ku yi hulɗa da shi. To yaran yanzu da suke tasowa, nasihar da za mu yi musu, kusan case ya yi yawa. Duk yaran da aka ɗauki kuɗi aka bashi sai ya cinye. Maimakon ya yi haƙuri, ɗan abin da zai samu ya ɗan ci, ya kai a yi masa aikin a rabu lafiya, a'a, sai ya cinye kuɗin. Kuma sai abin ya dawo. Idan ya zo sai ka ga yaron kuka zauna da shi kai mata tambayoyi ya kashe kuɗin. To kaga irin wannan ɗabi'u, ya za a yi nasara? To mutumin yana jin wannan, wa irasa?
Kai ne.
Kai da ka cuce shi, ya ga gaye an zo an titsiye cewar kuɗin nan fa ka cinye, shi gobe sai ya baka? Kuma ba zai ƙara sa wani ya zo wajenka ba.
Gaskiya.
Saboda ita harkar mu tana da wani abu ɗaya, ita dukkaninta mafi yawancin nasararta kyautata wa mutane. Saboda menene? Wani in ka kyautata masa sai ya ce, ko mu a nan ofis ɗin kana gani muna da staff daban-daban, kala-kala, amma wanda ya fi kyautata wa mutane shi mutane suka fi marmarin su je gurinsa.
Masha Allah.
So kaga wannan ƙalubale ne a kan tun daga ma'aikata da wanda yake sha'awar business ɗin, ya zama kawai burinsa ya zai kyautata wa bayan Allah. To wannan kyautatawar, shi mutumin kana kyautata masa zai ce ku nemi wani. Shi ma wancan in ya ji daɗi sai ya ce a nemi wani. Shi ma wancan haka. Wani ma sai ya zama kawai duk wanda ya zo da magana ta tafiya zai ce yaron nan mai albarka ne, ku neme shi. Kuma ya recommending wani abun ma kai baka kai capacity ai hudda da kai ba akan wannan, sai ya ce ni na tsaya masa, saboda menene? Na gwada shi baya cuta. To wannan shine abin da masu tasowa ya kamata su kiyaye, ka'idan nan ta haƙuri, su kai zuciyarsu ne, su kar su dira akan kuɗin mutane su cinye. Wannan shine.
To alhamdulillah, masha Allah, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Alhaji Umar, shugaban wannan kamfani mai albarka. Kuma insha Allahu lokaci zuwa lokaci Idan mun ƙara samun damarsa, za mu ƙara dawowa domin mu ɗora daga kan inda muka tsaya. Saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan, ba wai don tambayoyin mu sun ƙare ba. Yana da abubuwa da dama na experience wanda za ku ƙaru da shi akan wannan business ɗin. Kuma duk wanda yake da wani tambaya ko wani abu da ya shige mai duhu, insha Allah wanda ya ga ba mu tattauna a cikin wannan tattaunawa ba, zai iya rubuta a comment section. Allah da next time in mun ƙara dawowa, za mu amsa masa wannan tambaya. Mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Muna godiya.
Kuma za ku iya following din account ɗinsu da ke kan social media platform domin ku ci gaba da ganin update na abubuwan da suke sassakawa da kuma yadda suke gudanar da ayyukansu a kan Rauda Travel and Tours. Sannan kuma wanda suke kallon shirye-shiryenmu, in wannan ne zuwanka na farko, za ku iya kalla a Algaita TV da ke kan Amos 17 2323. Sannan kuma za ku iya kalla a YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept da Instagram da TikTok da kuma Facebook. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.